Juma'a, 5 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1440, wanda ya daidai da 10 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2019. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Ci gaba da tafsirin Suratul Baƙara, aya ta 145. Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da mu cewa babu shakka Yahudu ba za su taɓa bin tafarkin Musulunci ba. Yahudawa ba za su taɓa yin addinin Musulunci ba, ko da ko an zo musu da dukkanin ayoyi na duniya. Haka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba zai taɓa bin Yahudu ba. Rayuwar shi baki ɗaya ta ƙare ne wajen bin Allah kurum. Don shi ne aka tambayi Ummul Mu'minina Aisha ta yi bayanin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta ce rayuwar Annabi ita ce Alƙur'ani. Wanda ke son ya ga yadda Annabi ya rayu, ya je karanta Ƙur'ani. Duk abin da ya gani cikin Alƙur'ani shine rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka Allah ya ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai Annabi Muhammad baka zamo mai bi ga alƙiblarsu ba. Wanda a garin Makka an yi irin wannan yankan zumunci tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mushrikai. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Ƙul ya ayyuhal kafirun," ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙul ka ce, ya ayyuhal kafirun, ya ku kafurai, la a'budu ma ta'budun, ba ni bauta ma abin da kuke bauta ma. Kaga ya daidai wa ma anta bitabi'in qiblatahum ko? Ba ni bauta ma abin da kuke bauta ma. Wala antum abiduna ma a'budu, haka ma kuma ba ku zamo masu bauta ma abin da nake bauta ma ba, in ba wanda Allah ya shiryar a cikinsu ba. Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab alim. Sai fa wanda Allah ya shiryar kuro. To a nan ma a garin Madina an haɗu da Yahudawa, a garin Makka ana faɗa ne da mushrikai, nan kuma ana faɗa ne da Yahudu. Don haka aka faɗa musu, ku ɗebe tsammani, ku ɗebe zato, Annabi Muhammad ba zai bi alƙiblar ku ba, bi ma'ana ba zai yi addinin ku ba. Haka ma duk mai bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba abin da ke yiwa gare shi ba ne a ga yana duba alƙiblar Yahudu, bi ma'ana a gan shi Yahudawa sun kasance su ne alƙiblar shi. Dukkanin aiki na rayuwa da zai aikata sai yadda Yahudawa suka aikata. Yanda suke cin abinci haka yake son ya ci abinci, yadda suke sa sutura haka yake sawa, yadda suke aure haka yake yi, yadda suke komi na rayuwarsu haka shi ma musulmin ya maishe su sun kasance alƙibla gare shi. Mu kalli duk da wannan rigar da suke sawa doguwa bakake bakake har ƙasa ko a lokacin aure, ga ta nan yanzu musulmi suna kwaikwayo. Alhali wa ma anta bitabi'in qiblatahum, Alƙur'ani a nan yana nuna muna bai yiwuwa gare ka kai mai cewa kana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma kana bisa addinin Musulunci, bai yiwuwa a gane ka kana aiki irin aiki na Yahudu. Ya asafan, sai ga shiga baki ɗaya an kwashe samari, har ma da iyayen samarin a yau sun kasance 'yan ƙwallo. Yanda suka san sunayen 'yan ƙwallon, wallahi ba su san sunayen malaman Musulunci haka ba, ba su san sunayen sahabban Annabi haka ba. Yanda suke da tarihin 'yan ƙwallon, ba su da tarihin mazaizan Musulunci haka nan. Da za ka tambaye shi menene sunan Abubakar As-Siddiq Akbar, suna na haihuwa na ƙwarai, sunan shi na yanka, wallahi bai sani ba. Amma ya san Cristiano Ronaldo, ya san radda aka haife shi, ya san inda ya fara ƙwallo, ya san inda yake ƙwallo har zuwa yau. Kwangilan ma da ake shekara bayan shekara da yake yi da kulob wannan ya koma wancan kulob, duka ya sani. Ya san Lionel Messi, zai ma baka tarihin Messi tun yana ɗan ƙarami. Amma idan ka ce kana neman tarihin Umar Al-Faruk, sai zura maka ido. A wani birni daga cikin birnin Larabawa aka je ana tambaya, za a tare saurayi a ce karanta ƙul huwallahu ahad, wallahi bai iya ba, saboda lalacin ya girma, karantarwa ta ja baya, malamai Yahudawa sun samu su ido, an samu malamai ido, kullun cikin yaƙarsu ake, ana yaƙansu ta ɓangaren tattalin arziki, ana ce musu 'yan ta'adda, ana kawo rikice-rikice, ana jefa malamai a ciki. Dama Annabi ya ba da labari, ya ce hakan za ta faru. A ce lokaci ne da zukatan malamai za su riƙa narkewa a cikin cikinsu kamar yadda gishiri ke narkewa a cikin ruwa. Annabi ya ba da labari, ya ce wallahi hakan za ta faru. Yanda ake zagin malamai, ba a zagin kowa haka nan. Wani da za ka zo gaban idon shi ka zagi kulob na Barcelona ko na Manchester United, wallahi ba mamaki sai hukuma ta shiga tsakaninku. Amma da za ka zagi Abubakar As-Siddiqul Akbar, waiwaya kawai zai iya kalle ka, ba abin da ya dame shi. Da za ka zagi Ali bin Abi Talib, ba mamaki ma sai ya baka kyauta, da shi bai damu ba, saboda su Cristiano Ronaldo sun fi daraja a zuciyar shi bisa ga su Ali ibn Abi Talib. La haula wala quwwata illa billah. Wani abin ban tsoro, za ka tarar da wannan abin ba maza ba, har mata ma. Wannan 'yan Barcelona ce, shi ko mijinta ɗan Real Madrid ne. An yi ƙwallo El Clasico, an ci ƙwallo, sun riƙa faɗa da juna, wasu sai su yi sati 2 ba su magana da juna, mata da miji. Wani lokacin ma auren sai ya mutu. An shura ƙwallo, an ci Champions League, sun tara kuɗi, sun so maraƙi sun yanka. Saboda me? Saboda an ci Champions League. Wanda wannan Champions League yana daga cikin mafi girman musibu na wannan zamanin. Ba don Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, a kan Champions League ɗin nan wallahi da ko ruwa ba a yi muna, da ko ruwa ba a yi muna. Amma darajar Annabi ce. Allah ya alƙawalin al'ummar Annabi ba zai halakar da mu ba, ba zai muna haka ba. Don haka har muke ta kuwace-kuwace an ci Champions League, Allah ya ƙyale mu. Alhalin asalin ƙwallayen da abin da suke kunshe da shi da karantarwar da take cike rusa addinin Musulunci ne. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. To shi kan musulmi na gari babu abin da ke da girma gare shi face addinin Allah. Mu ko musulmin yau babu abin da ke da girma gare mu face Yahudanci. Idan Ronaldo ya sa riga, ƙoƙari kake sai ka sai irin ta kasa kai ma. Idan ya sa takalma, ƙoƙari kake ka sa irin nashi. Idan ya yi aski, Ƙoƙari kake kai irin nashi saboda tsananin soyayya ka da shi. Gashi ko ga yadda Annabi ya sa riga ba kasawa haka. Allah ya baka zaɓi, ga rigar Ronaldo, ga ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ɗauki ta Ronaldo ka bar ta Annabi. Aski ga irin na Annabi, ga na Cristiano Ronaldo, ga na Lionel Messi, ka zaɓi na Messi ka aje na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai duk da tunani ma a yau ba mu tunani kamar yadda Annabi ke tunani, domin shi Annabi kullum tunanin shi ya za a yi al'umma su samu tsira, ya za a yi gobe kiyama al'umma su shiga aljanna, ya za a je ƙauye kaza a ceto su, a yi musu wa'azi su dawo bisa ga hanyar Allah. Shine tunanin Annabi. Kuma a irin wannan tunanin ne su As-Siddiqul Akbar suka rayu, irin su Umar Al-Faruq, wallahi su Usman bin Affan a haka suka rayu. Dukiyarsu ga baki ɗaya za su kwashe ta su bayar da ita wajen taimakon addinin Allah. Don shi ne Usmanu a ƙarshen kwanukan shi a duniya ya ce, kun san an waye gari a garin Makka ba wanda ya dukiyata. Ya ce gashi yanzu ko akuya banda. Ya ce kuma kowa ya san wannan dukiyar na kwashe ta ne na zuba ta wajen aikin Allah. Annabi ya ce wanda ya sayi rijiyar Rumata ya bayar da ita fi sabilillahi ya shiga aljanna, ba fa zai shiga ba, ya shiga aljanna. Usmanu ya sayi wannan rijiyar ya bayar da ita ga musulmi, alhalin musulmi suna cikin tsananin kishirwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shirya runduna ta yaƙin Tabuk, gazwatu Usra, ya shiga aljanna. Usman bin Affan ya ɗibi dukiya ya zuba wadda wani balarabi ma bai taɓa gani ba. A haka dukiyarsu ta ƙare. Mahaifin Abubakar As-Siddiq al-Akbar, Abu Quhafa, ya ce ya kai ɗana, ga ka da dukiya amma kuma ka nufaci hanya ƙare dukiyar ta lalace maka. Lokacin mahaifin nashi bai musulunta ba. Ya ce ka je kana sayan bayi kana ‘yanta su cikin musulunci, bayi marasa ƙarfi waɗanda ba su da wani abu. Ya ce idan ka ci gaba da sayan irin waɗannan ba su da wani amfani da za su yi maka, to ka sani za ka talauci. Shi ko Abubakar jin ya kai ya talauci ma nan da yake inda yana taimakon addinin Allah. Duk abin da ya kashe na dukiyar shi inda cikin addinin Allah ne, wallahi bai damu ba. Don shi ne wani malami yake cewa ya kai can musulunci a zamanin da babu Abubakar As-Siddiqul Akbar. Ya kai can musulunci zamanin da babu As-Siddiqul Akbar. Zamani ne wanda za a ce a taimaka fi sabilillahi, sai ka ga musulmi suna yi baya-baya. Wancan zamanin kuma idan an ce a taimaka fi sabilillah, lomar tuwo mutum yake amshewa daga bakin matashi, ya karɓe daga bakin ɗanɗan shi, ya tarkata ya zo ma Annabi ce ga abin da na mallaka. Wallahi za su hana ma iyayensu, su hana ma matansu, su hana ma 'ya'yansu, su hana ma kawunansu, su zube gaba Annabi su ce ya Rasulallahi ga abin da muka mallaka. Da mun mallaki abin da ya wuce haka ya Rasulallahi, da mun zuba shi cikin hanyar Allah. To har ma ire-iren waɗannan in mutuwa ta zo ɗauka su su riƙa kuka suna ta tunanin ya za su haɗu da Allah. Suna ganin ya za su haɗu da Allah idan dai suka mutu, shin ya za su haɗu da Allah? Suna gani ba su yi aikin komai a duniya ba. La haula wala quwwata illa billah. Don haka su kansu Abubakar As-Siddiq al-Akbar wannan ayar ta yi aiki gare su, sai dai mu da muka baye musu muna faɗin abin da ba ma aikatawa. Kullum faɗin musulunci muke amma ko ba aiki muke da shi ba. Hasali ma idan ka dubi surorin jikinmu ba su karantar da komai face Yahudanci. Da yawa za ka ga musulmi babu wani abu a jikin shi wanda yake nuna maka cewa wannan musulmi ne, wanda zai zama identity nashi, saboda kamar ta shiga baki ɗaya ya jirkice ta, ya mayar da ita kamar arna.
Wani ma sunan shi Abdullahi, yau kuma an mayar da shi ya koma Messi. Wani sunan shi Muhammad, an mayar da shi ya koma Pogba. Haka an caccanja sunayen mutane, sunaye na gari, wanda babu wani suna da Allah ke so kamar suna Abdullahi. Amma an cire Abdullahi an mai da shi Pogba, saboda shi Pogban ya fi daraja gare shi bisa ga wannan sunan nashi na musulunci. So haka al'amarin rayukanmu a yau suke kasancewa. Don haka ita dai shari'a ta ce bayyuwa kana musulunci sannan kuma kana yahudanci. Dole ne ka tsayo akan musulunci. Udkhulu fi silmi kaffa. In za ka yi musulunci, to fa shigowa za ka yi musulunci ga baki ɗaya, ba a raba hannu, ƙafa ɗaya cikin masallaci, ƙafa ɗaya cikin stadium, ƙafa ɗaya cikin masallaci, ƙafa ɗaya cikin ɗakin raye-raye. A'a, idan dai za ka je kai hole, kai sharhole ya ka je. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijin kana nan madakata jiran ka yake. Ranar ƙiddillanci tana nan tafi, ranar da uwa ke dibin ɗanta ba ta son ta gane shi, ɗa ya kalli uwa amma ko bai son ya kalle ta, kowannensu ya juya ya dafe kai ya ruga don bai son ganin wani. Ranar da wani ɗan uwa bai amfana ɗan uwa da wani abu, ranar da uba bai son ya ga ɗan shi, mata ba ta son ta ga mijinta. A ranar bala'i, ranar azaba, Ubangijinka jiranka yake yi. Idan ka zo a irin wannan ranar, wallahi za ka san cewa a duniya ka ɓata lokacinka, domin ko mai aukuwa ta riga ta auku. Za ka ga abin da ake kira wutar jahannama, kuma za ka ga dalilin da ya sa su a Siddiƙul Akbar ke kuka idan mutuwa ta zo musu, alhalin suna da satifiket na aljanna to a nan duniya, amma babu wanda mutuwa ke zo mai yana dariya a cikinsu. Na ba mu ma kisar Salmanul Farisi ibn al-Islam, wanda duk tsawon rayuwar da ya yi, shekara 300 da wani abu ya yi a duniya. Ran da ya cika 350 ma an wanke mishi budurwa ko? To amma duk cikin shekarun nan sule 27 ya aji. Kamar ka ce ka aje naira 27, su kenan ya aje tsawon rayuwar da ya yi. Amma kuma ya dafe kai yana ta kuka, mutuwa tana halatto shi, yana faɗin bai san yadda zai shari'a da Allah kan waɗannan sulalai 27 ba. Mu ko duniya sai ƙara ruɗar da mu take yi. Ƙoƙarin tara jin daɗin duniya sai ƙara lulluɓe zukatanmu yake yi. La haula wala quwwata illa billah. To su kan wallahi waɗancan mazaizan sadaku ma ahadullah alai, sun gaskata ma Allah alƙawalin da suka ɗaukan mishi. To mu kan wannan ayar tana nan a kanmu, wa ma anta bitabi'in qiblatahum, domin ku mun raba hannu, rabi musulunci, rabi yahudanci, a haka muke. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'din, haka ma ɓangaren su bai kasance yana bin alƙiblar ɓangare ba. Bi ma'ana Yahudawa ba su zamo suna aiki da shari'a ta Nasara ba, haka ma Nasara ba su zamo suna aiki da shari'a ta Yahudu ba. Wallahi ba Yahudi bai Christianity, haka ma Kirista bai addinin Juda, addinansu daban-daban. Ko da annabi ya tarar da su ma faɗa suke da juna. Yahuda na cewa laisatin Nasara ala shay'in, Nasara suna cewa laisatin Yahudu ala shay'in. Haka annabi ya tarar da su. Bayan zuwan shi ne suka haɗa kai suka ƙulla ƙawance domin maƙiyi mafi girma ya zo, sai suka haɗa kansu suka tunkari musulunci. To a yau sun yi haɗin kai, sai dai ba wani ya bi addinin wani ba, a'a, kowa ya aji addinin shi, a dawo ƙarƙashin abin da suke kira atheism, secularism, rayuwa wadda babu addini cikinta kwata-kwata, har ma ana musun cewa babu Allah kwata-kwata, duniya ita ta samar da kanta. Aka samar da irin su Jean Baptiste Lamarck, irin su Charles Darwin suka zo da theories of evolution, aka yi amfani da su. Kullum ana ƙoƙari a karantar da cewa ma babu Allah, rana ita ta yi kanta, wata ya yi kai ne, duniya ta yi kanta, sama ta yi kanta, kowa shi ya yi kai ne, haka kawai da rayuwa ta ci gaba da tafiya. Kun ga mai wannan fahimtar, ko a asibitin mahaukata, to kamata a ce gadon shi shine mafi girma, domin ga alama haukar shi ba ta da magani. To yanzu sun dunkule guri ɗaya, babu aikin da suke yi face faɗa da addinin Allah. Don shi Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma annabi kashidi, ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum. Sa'annan idan dai ka sake ka bi soye-soyen rayukansu, ka bi abin da suke so, sai aka ce ahwa'ahum kun domin a nuna maka abin da Yahudawa ke kira a kai ne son rai ne kurum, ba ta farki ne na gaskiya ba, ba shirya ba ne, ba shirya ba ne, ɓata ne. A tafsirin Samin mala yake cewa wa min fawaidil aya, yana daga cikin fa'idodin wannan ayar, annal Yahuda wan nasara laisu ala huda, cewa Yahudawa da Nasara ba sa akan shari'a. Haisu ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala ma hum alaihi hawa wa laysa bihuda. Ta ko yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kira abin da suke kai suke bisa gare shi a matsayin son rai, hawa ko ba kuma shari'a ba. Da an ce wala in ittaba'ata hudahum, sai aka ce a hawa ahum, soyi soyayyen rayukansu, domin a nuna ma duk abin da suke kiran ka zuwa gare shi son rai ne kurum. Min ba'adi ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, ga ilimi ya zo maka, amma kuma ka aje ilimin, ka aje karantarwar Alqur'ani, ka bi Yahudu, innaka izal lamina zalimina. To tabbas kai babu ko shakka cewa kana cikin azzalumai. Mun ko san makoma azzalumai a gobe kiyama ko? Wanda duk ya aje tafarki na musulunci ya ɗauki tafarki na Yahudu, to wallahi yana cikin azzalumai. Domin tafarki na Yahudu saure ne kurun. Ko ma dama ba ka bi son ran nan nasu ba, za su yarda da kai ba, za su yi ta faɗa da kai. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce walan tarda ankal yahudu, haka ma Yahudawa ba za su yadda da kai ba, walan nasara, haka ma Nasara su ma ba za su yadda da kai ba. Babu wanda zai baka lambar girma ya aminta da kai a cikinsu hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi tafarkinsu. Ma dama kana bisa tafarkin musulunci, to ba za su yarda da kai ba. Don haka duk lokacin da suka kira ka zuwa ga Yahudanci, zuwa ga kiɗe-kiɗe, waƙe-waƙe da sauransu, to kada ka bi. Ka yi tsaye akan tafarkin nan da annabi ya rayu a kan shi, tafarkin nan da su As-Siddiqul Akbar suka rayu a kan shi, tafarkin nan da su Umar Al-Faruq suka rayu a kan shi. Idan an zo maka da Yahudanci ko Nasarananci, sai ka ce a'a, kai abin da Allah ya karantar da kai a cikin Alƙur'ani ya wadatar maka, baka da buƙata ga Yahudancin, haka ma baka da buƙata ga Nasaranancin. In ko ba haka ba, ka sake ka bi su, ba'adal lazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin nan da ya zo maka daga na ilimi, ga Ƙur'ani ya zo maka, ka aje Ƙur'ani ka ɗauki Yahudanci ko Nasarananci, To malaka min Allah min waliyin wala nasir, baka da wani majibinci a gurin Allah ko baka da mai taimako. Rana na nan radda Allah zai kawo rana gwargwadon kamu ɗaya tsakaninta da kan mutane. Ranar da mutane za su tsayu shekara 70,000 tsaye, rana tana bugun kansu, kanunsu na tafarfasa, jinin da ke gudana cikin jikin mutane yana tafasa kamar yadda ruwan zafi suke tafasa. To a wannan ranar za a gwada maka akwai masu gata waɗanda suka riƙe Alƙur'ani, za a kai su ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah a aji. Kai ko da baka bi Alƙur'ani ba, Allah Maɗaukakin sarki zai watsar da kai. Za a bar ka cikin wannan yanayin shekaru bayan shekaru har ka kasance kana iyo cikin zufan. Sannan zufan fa ba ruwan sanyi ba ne, ruwa ne masu tafasa. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Don shi ne Yahudawa wallahi ba su gushe suna yaƙin musulunci ta kowace fuska ba. Babu wata kafafa ce sai sun shige ta sun yaƙi addinin musulunci. Wannan ya tuna mini da shekara ta 1979, abinda ya faru a duniyan nan lokacin da Yahudawa suka ƙullo da wani irin mummunan makirci. Ga tarihin bai daɗe ba, tarihin bai wuce shekaru 40, amma saboda tarihin musulunci ne an ɓatar da shi, ya kasance da yawan mutane ba su kusan hakan ta faru ba. Tarihin da kake sanin abin da ya faru sai in wani abu ne na Yahudawa ko? Ba ka ganin ga manyan malaman musulunci suna ta mutuwa an ɓoye tarihin. Wani babban malamin musulunci Allah ya karɓi rai ne baka ji labari ba. Amma idan aka ce Michael Jackson ko Usher ko wani daga cikin lalatacci, ko aka ce Ronaldo, ko aka ce wane ne ya mutu yau, ko aka ce Zidane ya mutu, to za ka ji kafafen yada labari na duniya ko ina sun ɗauka. Za a yi ta yaɗawa saboda wani babban mutum mai daraja a duniya ya mutu. Mahaddaci Alƙur'ani, wayanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahalul ƙur'ani ahalul lahi, su ne iyalan Allah, ma'abuta Alƙur'ani. Sai a ga su suna mutuwa ba a ko sani ba. Lokacin shugaban ƙasar da ke mulki na Amerika shine Jimmy Carter, wanda shi yabba Reagan, shi kuma Reagan yabba Bush, ko Bush yabba Clinton, Clinton ya sake mai samma Bush ƙarami, Bush ƙarami ya miƙa ma Obama, shi kuma Obama ya ba Trump. Su wancan Jimmy Carter, wanda yana daga cikin waɗanda suka musulunci zagon ƙasa mai yawa, tare da kuma nuna ma duniya cewa shi masoyin musulunci ne. Munafuci kenan, dama Yahuda munafukai ne, kuma dama musulunci ya karantar da mu almunafiqu yukhalifu qawluhu fi'lahu. Munafiki ko yaushe aikin da yake aikatawa yana saba ma zance ne, ko zance ne kuma yana saba ma aiki ne. Wa madakhaluhu makhrajahu, haka ma mashigar shi tana saba ma mafitar shi, ko yaushe shi boyo yake yi. Haka sha'anin munafiki yake. So wannan mutumin ya laba da nuna cewa yana son musulunci, ya haddasar da abubuwan da da yawa a yau su ne musibun da suka wa duniya tsaye, bala'uwan da ake fama da su a yau. A wannan lokacin da yake suna karatun musulunci, suna da ilimi na addinin musulunci, domin cikin manyan-manyan Amerika, ƙasa Amerika ma akwai wanda ɗiye shi digiri masters da PhD gare ta na Islamic studies. Don haka suna karatun musulunci domin su san inda za su hudo ma musulunci su yaƙi shi. Don haka suka turo wani saurayi daga cikin samarin Makka wanda ake kira Juhaiman, ana kiran shi Juhaiman al-Otaibi, wanda daga farko ɗalibi ne, ya yi karatu ga manyan malamai a ƙasar ta Saudiya irin su Allamatul Jazira bin Baz da makamantansu.
Su ana haka, wata rana shekarar 1979, watan Nuwamba, da asuba, wanda ya daidai da 1 ga watan Muharram, hijira na da shekara 1400 cif, ana sallar asuba, sai kawai aka ji an ƙwace microphone ga hannun liman wanda yake ba da sallar asuba. Ana sallah aka ƙwace microphone. Securities inda suke tare da liman, ko da suka zabura, kowannensu an kafa mai bindiga. Don haka suka yi tsaye kwatakes. Wanda ya riƙi wannan bindigar, wannan microphone ɗin, Juhaiman Al'utabi, sai jawo ɗan uwan shi ya ce, "Wannan ɗan uwan nawa da kuke gani." Mutane kowa ya ɗaukako daga ruku'i domin an ji ƙara ta harba bindiga sama. Abin yana da ban tsoro. Don haka kowa ya ɗago yana dubin menene ke faruwa. Sai aka gama microphone riƙe ga hannun Juhaim Al'utabi. Ganin haka hankalin mutane ya tashi. Sai ya buɗe baki yake faɗa ma mutane, ya ce, "Ina mai shaida muku, lokacin nan dai da ake ta faɗa muku can baya, wanda kuke karatu cikin hadisai, wannan lokacin ya zo." Ya riƙe wani ɗan uwan shi, ya ɗaga hannun shi, ya ce, "Kun ga wannan da na ɗaga hannun shi? Duniyar musulmi dai ana nan tsaye ana kallo." Ya ce, "To wannan shine Imam Mahadi, sunan shi Muhammad, sunan baban shi kuma Abdullah." Ya ce, "Kun kosan da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da cewa Mahadi zai bayyana. Annabi ya ce, laulam yabqa min ad-dunya illa yawmun, da zai kasance babu abin da ya rage ma duniya face yini guda, to yinin nan bai karewa, laba asallahu rajulun minna, laba asallahu rajulan minna, da Allah ya aika wani mutum daga cikinmu, yamla'uha adalan, wanda zai cika duniya da adalci, kama muli ajjaura, kamar yadda aka cika ta da zalunci." Ya ce, "Kun san da haka?" Mutane suka ce. Ya ce, "To wannan shine Allah ya turo Imam Mahadi, wanda yana daga cikin zuri'ar Annabi. Ku dubi yadda ƙasashen duniya suka lalace cikin zalunci da Yahudanci. To wannan mutumin shine zai kwato wannan duniyar ya mayar da ita ta koma zuwa ga addini na gaskiya." Ya ce kuma kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Almahadi minna ahlul bait, minna ahlul bait." Ya ce kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Mahadi minna ahlul bait, wato yana cikin mu ahlul baiti. Ya ce to shi ma wannan ahlul baiti ne, kuma yana daga cikin jikoki na Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mudgatun nabawiyya. Ya ce to wannan shine. Ya ce in kuma kuna iya tunawa, Annabi ya ce yuwati'u ismuhu ismi, sunan shi zai dace da sunana. To wannan mutumin da kuke gani sunan shi Muhammad. Wa ismu abihi isma abi, haka ma sunan baban shi zai dace da sunan babana. Yace to shi ma sunan baban shi Abdullahi, sunan shi ya daidai da sunan Annabi, sunan mahaifin shi ya daidai da sunan mahaifin Annabi ko? Yace to yamla'ul arda qistan wa adalan, zai cika ƙasa da adalci da gaskiya, kama muli'at zulman wa jawra, kamar yadda aka cika ta da zalunci da kuma ainihin rashin gaskiya. Ya ce kuma in kun lura akwai hadisi, Annabi ya ce Mahadi in zai bayyana, zai bayyana ne ana sallah, zai tsaye bainar rukuni wal maqam, tsakanin rukunu Hajaril Aswad, kusurwar ɗakin Ka'aba inda nan ne bakin dutse yake, Hajarul Aswad, dutsen nan da Annabi ke cewa da cikin aljanna aka ɗauko shi aka kawo shi aka laƙa wannan gurin. Sadda Annabi Ibrahim na ginin ɗakin Ka'aba, Allah ya aiko da dutsen lu'ulu'u ne daga cikin aljanna, aka ɗauko shi aka kawo aka laƙa. Sawwada hu qataya ibni Adam, kurakuran ɗan Adam su sun kamar shi ya koma baki. To wannan dutsen na Hajarul Aswad, tsakanin dutsen zuwa Hijir, zuwa rukun, an fahimci wannan, zuwa muƙamu Ibrahim, afwan, tsakanin rukuni zuwa muƙamu Ibrahim, ya ce to ga yanan yana tsaye gabanin tsakanin rukunin da muƙamu Ibrahim. Ya ce duka ya dace da yadda Annabi ya faɗi. Yanzu kuna ganin in ba mahadin ƙwarai ba ne, Allah na ba shi dama ya zo ya aikata haka? Mutane suka ce a'a. Nan take fa mutane suka fara imani da cewa mahadi ne ya bayyana. Waɗanda ba su gamsu ba suka je garin su fita masallaci, sai suka tarar da an rurrufe ƙofofi. Mutane sai da suka kan huɗu cikin masallacin ba a sallah ma baki ɗaya a masallacin Ka'aba. Kwana 4 ba a sallah a masallacin Ka'aba. Sannan fa da suka ga ƙishirwa ta fara kama wasu daga cikin mutane, sai suka buɗe musu ƙofa suka fita. Waɗanda suka fita suka baiwa mutane labari cewa mahadi ne ya bayyano a cikin wannan gurin. Ga bayanai, ga bayanai, suka yi bayani. Malamai suka ɗauka littattafai suka duba cewa fa wannan mutumin suna ne Muhammad ɗan Abdullahi, kuma haka ne tabbas. An san shi suna ne Muhammad bin Abdullah. Sa'annan wannan mutumin kuma zai bayyanu ne a masallacin Makka ana tsaka sallah, gashi kuma ya bayyanu ana sallan subahim. Sannan abin ban tsoro kuma zai bayyanu ne bainar rukuni wal maqam, kuma gashi ya bayyanu a haka. Malamai suka kasu kashi uku. Ɓangare suka ce lalle shine mahadin. Ɓangare suka ce a'a, ba shine mahadin ba. Ɓangare suka ce mun kama bakinmu, in dai mahadi ne daga baya in ya bayyana za mu bi shi, in ko ba mahadi ba ne, na ƙarya ne, ba mu dai yabe shi ba, ba mu zage shi ba. In ta tabbatu ƙarya dai, duk inda ta faɗi gari marataya. Haka ya zauna masallacin ba a sallah sai da suka yi sati 2 cikin wannan masallacin. Kaga sun yi amfani da ilimi mai zurfi da plan mai zurfi, sun so su rudar da mutane cewa mahadi ya bayyana. Da mutumin ya samu kuɓuta, to da zai ja al'ummar musulmi daga hanyar Allah ya jefa su zuwa ga wani abu na daban. Ku dubi yadda Yahuda suke tsananin son su yaƙi addinin Allah. Ku dubi yadda Yahudawa suke tsananin son su yaƙi addinin Allah. Abin har ya kai su a yi mutum mutumi, a yi shiga irin ta mahadi, a zo a hana sallah ɗakin Ka'aba. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi da ƙyar aka samu aka shawo kan wannan matsalar. Ƙasar ta Saudiya bata taɓa samun irin wannan abin ba, don haka ta girgiza matuƙa. Sai da ta aika ƙasar Pakistan da sauran wasu ƙasashe na musulmi aka ba ta agaji. Sa'an aka yi amfani da wannan agajin, aka kunna musu hayaƙi, suka ƙi su fito daga inda suke, sun hana mutane shiga. Daga ƙarshe aka samu dabara, sai aka saki ruwa, ruwa na cika duk inda mutane suke, sai aka laƙa ma ruwan shokin. Ana laƙa shokin dole suka fito, aka yi fito na fito da su. Daga ƙarshe aka kashe shi wannan Juhaiman al'utabi ɗin. Daga ƙarshe kashe shi aka yi. Ta tabbatu ga duniya cewa ba shi ne mahadi ba. To wannan labarin bai wa Amerika daɗi ba, bai wa Jimmy Carter daɗi ba. Kan haka sai aka yi ƙoƙari aka ɓoye labari, ta yadda labari bai daɗe da faruwa ba, abu mai girma irin haka, amma kuma labari ya ɓata. Ba mamaki wani ma sai yau ya taɓa ji. So amma shekarar 1979 ne, a daidai wannan shekarar ne ya yi ƙoƙari aka samar da revolution a ƙasar Iran. Suka goyi bayan wayanda suke yan tawaye, har suka naɗa Khomeini a matsayin shugaba, supreme leader na ƙasar ta Iran. Wanda wannan yasa da yawa daga cikin musulmi suka fara ganin cewa ashe bari mu ɗauki makamai mu tunkari gwamnatocin ƙasashenmu. Idan muka yi haka, Za mu yi yadda Iran ta yi. To garin kwaikwayo da Iran ne ƙungiyoyi suka yi ta fitowa, ƙungiyoyi suka yi ta fitowa, suna sa bom can, suna kashe mutane na ana cewa musulunci, ana kashe mutane ana cewa musulunci. Don haka duk wani wanda kaga an kashe da sunan musulunci a yau, da sunan yaƙin musulunci, to asali irin wannan da sisat 1979 ita ce asali, don daga nan ƙungiyoyin suka fara yawa. Sa'annan ƙasar Rasha ta fita daga Afghanistan wuraren 1978 ne ko nawa ne, ta fita daga cikin ƙasar Afghanistan. Kuma sun fita ne kafirci ga baki ɗayan shi millatun wahida, tafarki ne ɗaya. Rashan fitar da ta yi ba buwaya ta ba ne aka yi, domin tana iya samun masu kama mata. A'a, domin a dasa ƙungiyoyin addini ne na jihadi a cikin ƙasar ta Afghanistan, wanda kuma su ne yau wa ire-iren waɗannan ƙungiyoyin suke kama musulunci cikas da matsala. Duk garuruwan musulunci, ƙasashen musulunci sun yamutsa su, babu kwanciyar hankali dare da rana, ana ta zubar da jini da sunan musulunci. Wayanda ba musulmi ba ana yi musu campaign da waɗannan abubuwan, ana zagin addinin musulunci, har suka zo da ƙungiyar ISIS. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan duniya ta dumfari tashi, to duka ko ina zai shiga da zalunci, mutum bai da inda zai samu ya ɓoye ya yi musulunci na gaskiya in ba ƙasar Siriya ba. A wannan ƙasar ne za a samu masu jihadi waɗanda za su riƙa tuta baƙa, su fito da sojoji 70,000 su nufaci Dujjal su yi mai da sauransu. To sai da suka karanci hadisin, suka karanci komai nashi, suka ga yankin na wannan Sham ta wannan lokacin wani ɓangare ne na Siriya, da ɓangare na Iraki, da ɓangare na kaza, da ɓangare na kaza. Sai suka zo suka kafa ƙungiyar ISIS nan. Da Balarabe ya zo an buɗa mai hadisi ya karanta, sai ga daidai wa daida, ga yanan ko duniya ta cika da zalunci, kuma ga yana ana yaƙin da Annabi ya ce za a yi a ƙasar ta Siriya, sai ya ga bari shi ma ya shiga. Haka aka yi, mutane suka yi ta shiga. Duka wannan yana daga cikin makircinsu. To walantar za an kal yahudu, su fa yahudu ba za su taɓa yadda da kai ba hatta tattabi a millata sai ka bi tafarkinsu. Ma dama baka bi tafarkinsu ba, ba za su daina yaƙar ka ba. Mukallama ga duk da irin su Gulam Ahmad Alqadiyani, wallahi duka aikinsu ne, su suka tayar da shi, kuma su suka ci gaba da yaɗa fahimta ce, yana cewa shi manzon Allah ne. Kai, Yahudawa sun fitar da masu cewa mahadi ne, tsakanin mai cewa mahadi da mai cewa Annabi Isa da mai cewa kaza, sun fitar da sama ga mutum 50 a duniya. Kowannen sai na iddi'ai, kuma kowannen su sai ya riƙe wasu hadisai da ayoyi ya yi musu fassarar da ya ga dama. Sa'an nan ya fito yana da awa, ya samu ko mutane, kuma ya samu tallafi na kuɗi da tsaro, ya ta yaɗa da'awar. Bayan mutuwar shi kuma Yahudawan su ci gaba da yaɗa fahimtar tashi, har kowane lokaci ka duba ba ka kasa samun mabiya irin wannan fahimtar. Wallahi haka suke ma musulmi. Don haka ba za su taɓa yarda da mu ba sai ba mun bi tafarkinsu. Sai mu zaɓa in Allah in Yahudu. In mun fi son Allah to mu bi Allah, in ko mun fi son Yahudu to mu bi Yahudu. Shi dai Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya yi muna kashedi, ya ce wala in ittaba'ata ahwa'ahum, idan ka bi soye-soyen rayukansu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, innaka izan lamina zalimin, lalle don haka kai kana cikin azzalumai, wayanda a gobe kiyama ba su da wata makoma wadda ta wuce wutar jahannama. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu gane bin Yahudu da Nasara ɓata ne, addinin su ba addinin gaskiya ba ne. Mala ya ce wa min fawa'idil aya anna ittiba al yahudi wan nasara Ittiba'un lil hawa lal huda, liqaulihi ta'ala wala in ittaba'at ahwa'ahum ko ya ce kuma wa annal Yahuda wan nasara laysu ala huda, haisu ja'ala Allahu subhanahu wa ta'ala ma hum alaihi hawa wa laysa bihuda. An fahimci wannan? Sa'an aka fitar da wani fiqihu cewa ayar da ta zo ta ce wala in ittaba'ata ahwa'ahum, sai ta ce min ba'di ma ja'aka min al-ilmi ko? Idan ka bi sauransu bayan ilimi ya zo ma, to kana cikin azzalumai. To idan ilimi bai zo maka fa, idan ilimi bai zo maka ba fa, sai ai mafhumul mukhalafa cewa kenan kai ba azzalumi kake ba. Idan ka aikata abin da baka da ilimi akan shi na barna, Allah ba zai kama ka ba ko? Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Shina ya ce wa minha annal insana, cewa mutum la yu'aqazu, ba a riƙo nai bil mukhalafati, da saba ma gaskiya, illa ba'ada qiyamil hujja, face bayan hujja ta tsayu gare shi. Li qawlihi ta'ala min ba'di ma ja'aka min al-ilmi. An fahimci wannan? Saboda Allah ya faɗi ya ce za ka zamo azzalumi amma bayan ilimi ya zo maka. Fal insanu qad yutabi'u ghayrahu jahalan, mutum yana iya bin wani bisa ga jahilci ko? To fala yu'aqazu bihi, ba a Allah bai kama shi, ba a kama shi da wannan laifin. An gane? Yace wa in kana yusamma dallan, duk da yake ko batacce ne, ana iya kiran shi batacce, amma ko ba a kama shi. Ya bace, amma lakinnahu laysa bizalimin, ba a zalumi ba ne. Li'annahu lam yata'ammad mukhalafa, domin shi bai saba ma gaskiya da gangan ba. Tunda bai saba ma gaskiya da gangan ba, ba a zalumi ba ne, sai dai yana bisa ga bata. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka yan uwa musulmi, mu ga abin da Yahudu suke ciki ko mu san menene a Yahudancin don mu nisance shi. Allah Maɗaukakin sarki ci gaba da cewa allazina atainahumul kitaba.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce allazina atainahumul kitaba, waɗannan da muka baiwa littafi su ne Yahudawa da kuma Nasara ko? Kun ga har yau maganar dai bata ƙare akan Yahudu da kuma Nasara ba. Ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahum, waɗanda tabbas sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda sun kasan ƴaƴayen cikinsu. Sun san Annabi Muhammad Manzon Allah ne kamar yadda suka san ƴaƴan cikinsu. Da yawan lokaci za ka ga uba ya san ɗan shi, ƙila ko da tafiyar shi ya jiya yana ganewa ko? Ko a cikin duhu ya ji tafiyar ɗan ɗan shi yana iya ya fahimta. Wani lokaci ma motsi na jiki kurum sai ka ga uba ya fahimta ya gane ɗan ɗan shi ne. Don haka sani irin wanda iyaye ka yi ma 'ya'yansu sani ne wanda yake cikakke, wanda babu wata shakka a cikin shi. To su Yahudawan sun san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar yadda suka san 'ya'yayen cikinsu. Idan za ka zo ka nuna musu ɗan da suka haifa ka ce ba ɗan ɗansu ba ne, to kana nuna musu Annabi ka ce ba manzon Allah ba ne. To sai dai mi ba shirye suke da su bi Annabi ba. Su suna ƙin Annabi ne, suna saba ma Annabi ne ala ilmin, akan ilimi, sun san manzon Allah ne amma ko ba su bi shi. Malamai suka ce duk wanda ya san gaskiya ya ƙi aiki da gaskiya, to yana cikin jimilla ta Yahudu.
Wanda duk ya san gaskiya ya ƙi aiki da ita, to yana da tashabuhi da Yahudawa, don haka yana daga cikinsu. Mala ya ce, min fawa'idil aya, yana cikin fa'idodin da ake iya tsinta a cikin wannan ayar, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa tabbas annabi sallallahu alaihi wasallam ma'arufun inda ahalil kitabi, sananne ne a gurin ahalil kitabi, sun san shi ma'arifa tamma, ma'arifa wadda take cikakka, sun san shi sani wanda yake cikakke. Wa zalika kama ja'a fi kutubihim, wannan kuma ya zamo ne kamar yadda ya zo a cikin littattafansu. A cikin Attaura an bayyana siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin Injila an bayyana da siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna ganin Annabi sun gane shi. Don shi ne Abdullahi bin Salam, shi kam yana ganin Annabi, yana bisa addini na Christianity. Wallahi nan take gane cewa lalle wannan manzon shine manzon ƙarshe wanda ake taimusu wasici da cewa yana nan zuwa. Nan take ya san da haka, ya zo ya ce, ya Rasulallah, mutane na Yahudu mutane ne maƙaryata. Ya ce, ina so mu gwada su domin ka tabbatar da abin da nake faɗa maka. Ka ɓoye ni bayan labule haka, sai ka kira su, ka tambaye su game da ni. In sun baka amsa, sai ka tambaye su ya suke gani idan ni shiga musulunci. Annabi ya aikata haka. Abdullahi dan Salam ya laɓe bayan ƙyallen ƙofa. Abin mamaki, Annabi ya sa aka tara su, ya tambaye su, ya ce, wane ne Abdullahi dan Salam a cikinku? Suka ce, to ai shi Abdullahi dan Salam wani babban mutum ne, dattijo, wanda ya gado dattaku a gidansu, mutumin ƙwarai, ɗan mutanen kirki, mai albarka, ɗan gidan albarka. Suka yi ta yabo ne. Sai da suka gama, sai ce, to ya kuka gani idan Abdullahi ɗan Salam zai musulunta? Sai suka dafe baki suka ce, Allah ya tsare shi, Abdullahi ɗan Salam ya shiga wannan mummunan addini naka yaushe? Har abada irin mutum mai girma da daraja da ɗaukaka irin Abdullahi ɗan Salam ba zai bar addinin mu ya shiga naka ba. Yana can bayan labulen sai ya ƙagara, sai ya fara labule kawai, sai ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Yana kalmar shahada, suka duba suka ga shi ne, sai suka ce, ab, to ai kai baka sani ba, ai shi Abdullahi dan Salam mugu ne dan miyagu, lalatacce ne dan lalatacce, ɗebabben albarka ne da ya gano ɗiba albarka, ai ba mutumin kirki ba ne, ai da ma bai gado arziki ba. Sai ce, ya Rasulullahi, ka ji abin da nake faɗa maka game da su. Don haka sun san Annabi. Salmanul Farisi ya shekara sama ga 200 yana yawo cikin duniya, yana yawon biɗa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya je nan, a je nan, ya faɗa can, ya faɗa can, ya faɗa nan, ya faɗa nan. Sun san Annabi, suna karatun surorin Annabi kamar yadda muke tilawa Ƙur'ani a cikin watan Ramadana, muna tafsiri ne, haka suke yi gabanin zuwan Annabi. Amma Annabi na zuwa, suka gan shi, suka gane lalle shi ne, sai suka toge, suka ce wallahi ba za su bi shi ba. To haka Alƙur'anin, suna da ilimin Alƙur'ani, sun tsaya sun karanci Alƙur'ani ciki da waje, kuma sun san littafin Allah ne, amma ba shirye suke da su bi Alƙur'anin ba. Sun dai gano gaskiya, hasali ma sai dai su buɗe Ƙur'anin, su lalaba, su lalaba, su gano wani abu da ke cikin Ƙur'ani, su je su yi ta yi. A je a yi calculation, a shiga na, a fita na, a fito da wata sabuwar kimiyya. Idan an fito da wata sabuwar kimiyya, a tara duniya, a taɓa musu, a ba su kyaututtuka, a ce sun zo da baƙon abu wanda da za ka riƙe shi ka ce, don girman Allah ka faɗa mini gaskiya, wannan theory na relativity, Albert Einstein ina ka samo shi?
Idan bai faɗa maka gaskiya ba, ya ga lalle da gaske kake, in gaskiya 'yan rayuwa ta yi, to Allah zai faɗa maka ce ai ya samo shi ne a cikin Alƙur'ani, sura kaza da sura kaza. Irin su Michael de Nostradamus, wanda suke kira The Man Who Saw Tomorrow. Duka haka ne, waɗannan littattafan ne suke ɗauka suna karantawa. Ƙur'ani ne suke karatu da sunna, sai su fito da abu, sai a ga cewa kamar wani bakon abu ne. Sannan waɗanda ma ba su ɗauki ƙur'anin sun ka diba ba, Allah ya yi alƙawalin zai ba su dama su yi bincike. Idan suka yi bincike suka gama, sun gama sanin duk wani abu, sun gama lissafe-lissafensu da na'urorinsu, sun yi aikace-aikace, an kashe daloli billions of dollars, an gama, sai a buɗe ƙur'ani a ce to ai Allah jiƙan malam, abin da ka zo da shi gashi nan, ai gashi nan cikin ƙur'ani Allah ya faɗe shi. Kuma wannan ƙur'anin shekara 1400 da suka wuce da Allah ya aiko shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da babu microscope, lokacin da babu telescope, lokacin da babu wata na'ura wadda ake amfani da ita a yi wani bincike, wanda ya rayu a cikin hamada, cikin mutane da aka sani da jahilci, wayanda suke turbuɗe 'ya'yansu mata da rai su bar 'ya'ya maza. So irin waɗannan mutanen nan ne Muhammad ya tashi ya zo da irin wannan ilimin. To an saba a gwada ma da yawa daga cikinsu su yi ba su yi musulunci. Wasu daga cikinsu da dama sun saba su duba su ce lalle it is the time for us to say ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wasu kuma su duba su ce lalle wannan Ƙur'ani abin ban mamaki ne, babu shakka ya wuce a ce ɗan adam ya zo da irin wannan Ƙur'ani. Amma idan an tambaye su, to ya kuke ji game da ku musulunta? Kuma sai abin ya kama musu nauyi, suna jin cewa yana da wahala su musulunta, da in sun musulunta za a ɗebe musu muƙamin suri kaza, za a hana musu kaza nasu, za a yi musu kaza. Haka suke tunani. Ina waɗanda suka ɗauki ƙur'ani, suka ɗauki duniya, universe, duniya, rana da wata da taurari. Ka dibi yawan taurarin da ke cikin sama. Da za a ɗauki taurarin da ke cikin sama a rarraba ma mutane, to kai in an baka taurarin da sun kai yawan mutanen duniya kai ɗai, haka na abi kowa duniya sai kowa ya samu, waɗanda za a ragewa sun fi waɗanda aka raba yawa. To amma tare da haka taurarin kuma ga su halitta su daban-daban, ga duwar watsu a cikin sama, ga wuta a cikin sama nau'i daban-daban. Akwai tauraruwa mai bindi wadda kan tauraruwar ƙanƙara a ciki da wuta, ga ƙanƙara ga wuta wuri ɗaya, sa'an nan ga ƙura, sannan tana da bindi, bindinta ya kai da nan zuwa Mahora kilomita 100. Akwai ire-iren su taurarin kala-kala ne ga sunan cikin sararin samaniya. To sai an ka samu kwamfuta an ka ce menene yiwuwar a ce ɗan adam shi ya halicci wayan ga taurarin da duniya da wata da sauransu da ko'ina, ko menene yiwuwar su sun ka halicci kansu? Sannan an ka sa mai ƙur'ani an ka ce menene yiwuwar ƙur'anin ga ɗan adam ya zo da shi? Kwamfuta da suka sa mata ƙur'anin ma da suka tashi wallahi ba duk duka suka sa shi ba, wani ɗan ɓangare ne guda daga cikin sama ga ɓangare 6,000 na ƙur'ani shi na sun ka ɗauka suka sa. Sai kwamfuta ta nuna cewa ya fi sauƙi a ce duniya da waɗancan abubuwan su sun kai kansu, ko kuma a ce ɗan adam shi ya yi su, bisa ga a ce ɗan adam ya zo da wannan ɓangaren na ƙur'ani. Waɗanda suka yi haka suna nan ba su musulunta ba, suna nan ba su musulunta ba, amma kuma ba su kasa faɗin gaskiya ba, suka faɗi suka ci ga abin da ya faru. To haka al'amarinsu yake, ya arifuna hu, wallahi sun san Annabi Muhammad, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ‘'ya'yansu. Sai dai wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa, tabbas ɓangare daga cikinsu suna ɓoye gaskiya. Wayanda ba su san gaskiyar ba ba a faɗa musu. Masu ilimi in sun karanto sun ga gaskiya, sun san Annabi, sun san Ƙur'ani, sai su ɓoye ma waɗanda suke jahilai ko?
Wahum ya'lamuna, alhali suna sane, ba wai jahilci suke yi ba, suna yi ne ala basirati, ala ilmi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Da yake tun da ana gwada mini lokaci, insha Allahu ta'ala yau ma anan za mu tuƙi karatunmu.